Sai kuma muna tafa da martanin Sheikh Kabiru Haruna Gombe, gingirin ɗin malami ɗaya daga cikin bijiman malaman sunna waɗanda sautinsu ya kai birni ya kai ƙauye.
A ina siyasa take? Hukuncin da aka yi masa ba shine hukuncin Allah da manzo ba? To a ina take? Da kai ne kungume mai munafiki. Ina shi munafiki haushi yake ji saboda ba shi ne shugaban ƙungiyar auren ba. Me yasa Allah ya ɗaukaka addini a hannun wani shi yana ga shi yafi kowa cancanta?
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Bayan jawaban Sheikh Abubakar Madatai da muka gabatar muku a jiya, yana mai martani ga wasu daga cikin malamai waɗanda suke cewa hukuncin kisa da aka yanke wa Abdul Jabbar siyasa ce, kamar da wani daga cikin ɗaliban Profesa Makar ya fito ya faɗa, da waɗanda suke cewa zindiƙan da aka kashe mafi yawa a tarihi bisa zindiƙanci ko mutane da aka kashe bisa zindiƙanci a tarihi siyasa ce ta sa a kashe su. Dukansu dai Abubakar Madatai ya haɗa su ya musu martani, yana mai fito da darajojin Annabi sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Abubakar Madatai ɗaya ne daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya waɗanda yake wa martani dukansu waɗanda suke jinginuwa ne zuwa ga ɗariƙar Tijjaniya, kamar da ya ce waninsu ma ana ganin ya jiyo ƙanshin sufanci. Sai kuma muna tafa da martanin Sheikh Kabiru Haruna Gombe, gingirin ɗin malami ɗaya daga cikin bijiman malaman sunna waɗanda sautinsu ya kai birni ya kai ƙauye, suna kiran mutane zuwa ga tauhidi, suna hana su aikata shirka, suna kiransu zuwa ga sunna, suna hana su aikata bid'a. Malam Kabiru Haruna Gombe shi ma ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan batu, inda ya tuhumi waɗanda suka fito suke cewa wai hukuncin da aka yanke Abdul Jabbar siyasa ce. A cewar malam, yau saboda abin ya faɗa gidansu ne bayan sun jima suna tuhumar ahlus sunna bisa kage da rashin adalci da cewa ahlus sunna maƙiya annabi ne. Yau abin ya faɗa gidansu shine ake ta kauce-kauce, so ake dole sai an wanke Abdul Jabbar saboda ya fito ne daga wani gida daga cikin manyan gidajen sufanci. Haka kuma malam ya kawo ayoyi da dalilai waɗanda suke tabbatar da cewa hukuncin wanda ya miyagun kalamai ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine a kashe shi.
Wanda ya zagi manzon Allah mai hukuncin sa addinin musulunci? Kisa. In ya tuba za a ƙyale shi? Ko ya tuba ina tuba za ta amfane shi? A lahira. A nan duniya fa. Sai wani ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shari'a musulunci ta yi aiki a kan shi. Kai kuma dan kai ne munafikin Allah ta'ala. To ni abun ban gane ba, ni da ina ganin kaman da 'yan siyasa siyasa a ciki. A ina siyasa take? Bai zagi manzon Allah ba ne? A ina siyasa take? Hukuncin da aka yi masa ba shine hukuncin Allah da manzo ba? To a ina take?
Da kai ne kungume mai munafiki, ina take? Yau ga asirin Shi'a ya bayyana. Da sun ki su ce nasu ne, amma yanzu da aka zo magana rataya sun fito fili sun nuna nasu ne, ko ba su fito fili sun nuna nasu ba ne? Allah ka ƙara tona musu asiri. Mu ko yanzu buƙata ta biya. Ko ma me ya biyo daga baya, duniya dai ta gane mai zagin manzon Allah hukuncin sa rataya. Sai Allah yake tambaya, kamin ya tambaya sai ce to amma abun mamaki, wa in yakul lahumul haq, in suke da gaskiya hukuncin Allah yayi daidai da san ransu, ya atu ilaihi mus'inina, su za su fara zuwa kan hukuncin suna cewa a buɗe littafi a karanta. Yanzu kuma da ya fada kansu kuma ana kauce-kauce. Ga tambaya daga Allah, a fi qulubihim maradun, ciwon munafurci ya kama zuciyarsu ne, amir tabu, ko ciwon shakka, ciwon kokonto ya kama zuciyarsu. Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasulu, ko suna ganin Allah da manzon Allah za su zalunce su, suna jin tsoro. Shin kuna ganin a hukuncin Allah akwai zalunci ne? A hukuncin manzon Allah akwai zalunci ne? Allah ya ce bal babu zalunci a hukuncin Allah, ba zalunci a hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya jawo suke surutu? Ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalumai, inji Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana. Wannan ciwo ka laluba zuciyarka, tabbatar da baka da ciwon kokonto akan hukuncin Allah, baka da kokonto akan manhajin Ahlus sunna, baka da kokonto akan aqidar Ahlus sunna. Da ka samu kokonto, kansa ta kama zuciyarka, mazo ka zo wajen Qur'ani ya nema maka magani. Ciwo na biyu, ciwon munafurci. Qur'ani ya ce fi qulubihim
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Wannan ciwo ne na biyu da yake kama zuciya, zuciya ta zama alƙalbul marid, shine ciwon munafurci.
Na'am.
Allah ka tsare mu daga ciwon munafurci. Allah madaukin sarki ya ce fi qulubihim marad, a cikin zuciyarsu akwai ciwo, inji Allah, akwai kansa da ta kama zuciyarsu. Fazadahumullahu marada, sai Allah ya ƙara musu ciwon, ya ƙara musu bala'i.
Na'am.
Ta wace hanya Allah ya ƙara musu bala'i? A zuciyarsu akwai ciwon munafurci da ba sa son ci gaban addini, ba sa son ci gaban sunna. Daga sanda ka kira kanka Ahlus sunna, sai sunna ta samu nasara, sunna ta samu ci gaba, sai ka ji haushi a ranka, dan ba ta hanyar ka aka samu ba. Me damuwarka, ta hanyar ka aka samu ko ba ta hanyar ka aka samu ba? Inda sunna ta ci gaba, menene damuwarka? Me matsalarka? In dai damuwarka sunna, a hannunka Allah ya sa nasarar ko ba a hannunka Allah ya sa nasarar ba, idan sunna ta samu nasara, ka ci nasara ko baka ci nasara ba?
Ci nasara.
To akwai munafikin da haushi yake ji. Shugabannin sunna a jihar su za a samu nasara a gina katafaren masallaci na sunna ko katafariyar makaranta ta sunna. Shi munafiki haushi yake ji saboda ba shi ne shugaban ƙungiyar auren ba. Me yasa Allah ya ɗaukaka addini a hannun wani, shi yana ga shi yafi kowa cancanta? Ya kai ka san kai kafi kowa cancanta? Kai da Allah wa yafi iya zaɓi?
Allah.
Munafurci ya shiga zuciyarka. Da ka ji wannan a ranka, munafurci ne ya shigo. Da ka ji sunna ta samu nasara, miƙe ka ce alhamdulillah, Allahu akbar.
Ko ina ta samu nasara. Da ka ji addini ya ɗaukaka, yi murna, yi farin ciki. Da zuciyarka ta fara karanta maka karatun banza da wofi, to kai munafikin Allah ne. Munafurci ya saɗaɗo a zuciyarka. Ka kamu da coronavirus, ka kamu da Ebola, wanda ya zo kusa da kai ma sai ka shafe shi. Ka kamu da ciwon labisas irin na Musa Samiri. Yi murna, yi farin ciki.
Wannan bidiyo na Sheikh Kabiru Haruna Gombe wani yanki ne na jawaban da ya gabatar a taron wa'azin ƙasa wanda ƙungiyar Izala take gabatarwa a jihar Kano. Allah ya saka Malam Kabiru Haruna Gombe da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara kunyata duk mutumin da bai wa Annabi ladabi ba, duk wanda zai magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama baya iya kintsa harshen sa, baya iya kintsa bakin sa. Ya Allah, ka ƙara kiyaye mana al'ummar mu, ka ƙara wa al'ummar mu sanka da san annabinka, ka taimaki addinin ka ya Allah, kada ka ba makiya nasara akan mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.